Kun ga, mu je, babu abin da zai faru da Allah.
Saboda dai kai ba ɗan garin nan ba ne, shi yasa kake faɗa haka. Baka san wace ce Shalele ba a garin nan, shi yasa.
Dama kai nake nema. Na ɗauka kai jan wuya ne, amma sai na ga tun ba kai ko ina ba. Na ka sare.
A tabbas ya tsorata.
Da Allah kamar shiru, ba da kai nake yi ba, shi nake son ya amsa da bakinsa.
Ta yaya zan yi tsoron ki? Bayan ni namiji ne, ke mace. Ko macen ma shagwababbiya wadda ba ta iya komai sai dai a yi mata.
Ni kake ce mashi biya?
Ƙwarai da gaske, ke nake ce shagwababbiya.
Kuma ya zama dole ka lallashe ni.
Lallaɓa ki zai yi wannan, ni ba zan yi saboda me ma zan lallaɓa ki?
Saboda ina son ka cikin raina.
Madaki.
Ranka daɗe.
Ya labarin kamo yaran nan Sabe da Sale?
Na kusa in kawo su nan, saura kiris ka gansu a nan gurin.
Kada ka rena min hankali. Ya kake so ka da ni ƙaramin yaro ne? Ko ka manta da ni ne mai garin nan?
Ranka daɗe. Ban manta ba, kuma ni ban isa na manta da kai ba. In na manta da matsayinka, to zan iya mantawa da ni kaina.
Allah ya taimake ka, a huce haka. Amma ranka ya daɗe, ni fa na san yaran nan ba fa ƙananan hatsabiban yara ba ne.
Dakata, sarkin fada. In ba dan ni mai gari ba ne, a ga ina bin yaran talaka, da tuni yaran nan sun shigo hannu.
Allah huci zuciyarka, ranka ya daɗe. Ni na san da haka. Domin ni a garin nan, ai maganar ma a ga wai a ce wai hatsabibancinka, ani sai dai ba wani labari. Saboda tsabar sanin hatsabibancinka, mafi yawan lokuta, Allah ya taimake ka, idan muka fita muna zagaye a garin nan, a gabana, Allah ya taimake ka, idan ranka ya ɓaci, in wani abu ya faru da kai haka kai haka, sai dai ka ɓace, ni kaɗai nake komawa gida. Kaga ko ba mai gaya min hatsabibancinka.
Allah ya huci zuciyarka, ranka ya daɗe.
Madaki, ka tafi ka bada wuri. Kada ka sake dawowa wannan fada ba tare da ka kawo mun yaran nan.
Insha Allah za ka kawo su fadar nan.
Dole madaki, abu doka, abu umarni.
A huta lafiya, ranka
Ka bi a hankali, mugun mai gari, ka bi ka ishe mu mu da ƙauyenmu. Mugun mai gari da aboki mai kuɗi, mugun mai gari, ka ji tsoron Allah, akwai ranar Ranar.
Shalele? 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 Lafiya ke irin wannan tunanin ko ina ta kiran ki ba kya ji na? Ba komai. Haba Shalele, ta yaya ki ce ba komai bayan ga damuwa bayyana a fuskan ki? Ba komai. Ni dai ban yarda ba, tunda ba ki faɗa mun baban ki ya dawo sai ki faɗa mun.
Mama kenan, kin taɓa jin da aka faɗa abin da babu shi?
Ko ma dai menene in ta yi wari ma ji.
Iye mugun mai gari.
Idi, wato ba dan babana da innata a garin nan ba, da in na bar garin nan har abada ban sake dawowa, saboda abubuwan da ake a cikin garin nan ya ta'azzara, ya wuce misali.
Wallahi tunaninmu ɗaya da kai, in ba dan kisan kai babu kyau ba, da tuni na kashe mai gari.
Na da za ka iya, domin kaf cikin matasan da suke cikin garin nan babu wanda ya iya buɗe baki ya zagi mai gari sai kai. To ba abin da za ka faɗa ka kasa yi ko wanda ba zan yarda da shi ba.
Sosai ma kuwa, ban taɓa ganin azzalumin mutum kamar mai gari ba.
Shikenan, ka bar shi, sannan a hankali za mu yi maganinsa don bai gagari Ubangiji ba. Mu dai ba abin a hankali.
Ka bi a hankali, mugun mai gari, ka bi ka ishe mu mu da ƙauyenmu. Mugun mai gari da aboki mai kuɗi.
Ka gane abokina, mu tsaya a nan wuraren. Saboda na san duk tsiya dai ta nan hanyar zai biya wuce in zai je siyan mai ɗin.
Gaskiya ne Egyptian, ya kamata dama mu tsaya, Allah dai sa bai wuce ba.
Amin, a insha Allah ina tunanin ma bai wuce ba, kawai dai mu dan jira kaɗan mu gani. Saboda wallahi idan mai gari ya gane cewa. Dama kai muka tsaya muna jira a nan wuraren.
Ni kuma?
Eh.
Allah sa dai ba laifi na muku ba. Ba laifi kai mana ba, lafiya kalau, amma wani taimako muke so da Allah kai mana. Ke?
Ka gane mai mai? Ɗazu da ka gan mu tare da mai gari a wurin wannan motan, ya ce maka yana buƙatar mai. To a zahirin gaskiya ba wai man ba ne ba ya ƙare, motar nan lalacewa ce, amma ba ma so mu sanar mu da mai gari cewa lalacewa ce, saboda in muka sanar masa da lalatacciya ce akwai matsala. Shi ne ya sanya muke so muka tsaya a nan mu jira ka. Yanzu abin da muke so, idan ka je birnin kada ka siyo mai ɗin, ka dawo ka ce mai gari ka buga ka buga baka samu mai ba. Abin da muke so ka mana kenan.
Ka ji taimakon da muke so kai mana. To ba damuwa, ai dama bana so in saida ma mai gari mai, maganar gaskiya, domin baya biya na.
Yauwa, kaga yanzu sai ka je ka yi ɗan yawace a ka dawo ka ce mai gari ai ka buga ka buga baka samu mai ba. Mu wannan taimakon kawai muke so ka mana, an ka mana ka biya.
Ai in dai wannan ne, kar ku damu, ku sha kurumin ku, an gama.
Zo, ka gane, Karba wannan ka je ka yawo ka ka damu, ba damuwa.
Zo, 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 zo. Mun gode. Kaga mun shimfiɗa da mai gari.
Insha Allah ba yadda za a iya gane cewa wannan motar lalacewa ta yi.
lallacewa Shi ne kawai magana.
Mota mai. Yanzu kaga sai mu kira in bakanike ya gyara mana motar, mu dokan motar mu ce hankali kwance.
Me yasa na ga ranka ɓace ne ko na maka wani laifi ne?
Ai kin san abin da kika ce mu je mu, kuma sanin kanki ne hakan haramun ne domin Allah baya so.
Amma dai tunda bai yi ba ai shikenan ku.
Eh, shikenan. Amma me ya sanya kika ce mu je mu yi haka?
Na yi tunanin kana da buƙatan haka akan abin da na ce ka zo mu yi. Kuma ni a shirye nake da duk wani buƙatan ka. Babu abin da ba zan iya maka ba, ko da baka tambaya ba.
Da gaske?
Da gaske.
To in dai haka ne, dama akwai Abin da nake buƙata ki yi.
Ko menene ka faɗa, babu abin da ba zan iya maka ba.
Akwai wata jaka ta mahaifinki. Ita nake so ki je ki ɗauko min ita, ki kawo min.
Jaka kuma?
Ƙwarai da gaske, jaka.
Kai, aradun Allah ta na yi ciyayya fa kai. Kai jama'a.
A'a, a'a, Modibo.
Eh, ah.
Daga ina haka? Muna lafiya. Alhamdulillah.
Wasu modo.
Ina wannan fa daga ina?
Allah daga kasuwa mana.
A kasuwa ka sai wannan din?
Wallahi a kasuwa wajen yaran Alhaji Makana.
Alhaji Makana? A a a a. Yanzu kuma nawa ka sai wannan?
Wannan 25,000.
Inna lillahi ilaihi raji'un. A shago ka saya ko a bakin hanya?
A bakin hanya ya sha mun.
Ka faɗa hannun 'yan sari, Modibo. Wallahi ka faɗa hannun 'yan sari.
Gaske?
To wannan a shagon Alhaji Makana ba ta wuce naira 4,000, 4,500. Yanzu gashi sun je sun saka mai ita akan naira 25,000.
A radun Allah ya na je gida na ɗauko rasgwel ɗina na.
A'a, a'a, ba haka za a yi ba. Zo mu tafi. Ni zan je in kai ka shagon Alhaji Makana. Saboda gaba idan zaka sai abu, wani ba zai ƙara ce maka yaron Makana ba ne a bakin titi ka yadda. Zo mu tafi.
Kai, mu gode ke.
Zo mu tafi.
Mi yetti kaji.
Yau. A'a, a'a, baiwar Allah, ya haƙuri dan Allah da Annabi. Ranka ya daɗe. Wannan bawan Allah da kake gani ni na taho da shi. Baiwar Allah yanzu ya ga baki kwasama bai sani ba. Ya rikice, ya haƙuri da Allah. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Me yake so ne?
Shi wannan abin da yake faruwa can na gamu da shi a bakin hanya. Ya faɗa hannun 'yan sari. Can wani ya ce wai shi shine yaron Alhaji Makana. Ya je ya buga masa dibatar gani. Eh, me leda ce.
Ai mu ba ma sai da kaya akan hanya. Kuma nawa suka sai da mai wannan?
25,000.
25. Gaskiya sun cuce ka.
To kai haƙuri. Ya haƙuri, wannan za a nuna maka, za a baka asalin mai kyau.
A gaskiya.
Tunda ka zo nan. Ga su nan, je ka duba. Eh, duba ka zaɓo wacce ce maka. Sai a gaya ma farashin.
Wannan yayi ko?
Yanzu wannan yayi maka.
A radun Allah wannan yayi.
To shikenan, ba Allah ka tafi da sa, ka tafi da shi can wurin mai biya.
To shikenan.
Biya kuɗi a can.
To mu je, mu je, mu je.
Ba yanzu za a biya kuɗin ba ne?
Yanzu, a yanzu za a biya, mu je, ga sunan masu biya. Eh, shiga daga nan.
Shagon Alhaji Makana suna sai da babban atamfa ta yayi da kuma ABC da kuma sauran atamfofi ga su nan manya-manya a cikin farashi mai sauƙi.
Bayan atamfofi muna da su Swiss lace, ga su nan a cikin farashi mai rahusa. Duk wanda yake buƙata, muna da opposite kasuwa, shagon Alhaji Makana.
Kamar yadda kuka sani, Alhaji Makana ba ya tsaya wajen iya sai da shadda da atamfa da leshi da sauran kayayyaki na sakawa ba. A'a, Alhaji Makana yana kawo mana zannuwan gado iri-iri wanda ba kwa tunanin za ma a same shi, za a samu a shagon Alhaji Makana.
Ina samari 'yan ƙarya, a shagon Alhaji Makana za ku samu shadda, leshe irin wanda kuke so na gani na faɗa, wanda za ku baza capacity da shi. A shagon Alhaji Makana yana nan a babbar kasuwar Gwagwalada, opposite Better Life. A nan ne za ku samu katafaren kantin Alhaji Makana wanda za ku sai kaya cikin sauƙi da rahusa. Suna maraba da kowa da kowa. Sai mun gan ku.